Ruwa kusan mai ƙarfin da a damunan nan in an irin sa ba a yi da yawa ba. Ruwan da Allah cikin hikimarsa da albarkarsa ya sa aka yi shi mai yawa kuma ya tsaida mana shi don mu samu damar wannan zaman. To mun gode wa Allah. Dole ne za a ga 'yan shirye-shirye sun canja ba kamar yadda aka samu a bara ba, saboda bara musamman zaman mu na haihuwa irin wannan zaman ba mu samu irin wannan mufaja'a ta ruwan sama ba. Saboda haka tsare-tsaren an yi su kamar yadda aka saba yi duk shekara. Amma bana kowa ya gani har bayan sallar isha nan ruwa ake yi. To shi yasa ko ga yanayin tsarin wajen ya ɗan caccanja. Fatan mu kowa ya haƙuri ya gane me ya kawo shi wajen, saboda me ya zo wajen, saboda me ya baro gidansa, saboda me ya baro iyalinsa, saboda me ya baro wajen hutunsa, saboda me ya hana kansa bacci, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya cancanta duk ai masa wannan. Manzo Allah ya cancanta duk ai masa wannan sadaukantarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinsa a wajen mu ya cancanta mu tsaya ma a cikin ruwan, ruwan yana dukan mu saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda duk ka sadaukantar da shi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama, baka biya abinda shi Annabi ne maka ba. Abinda muka samu a wajen Allah saboda martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu abin da za mu biya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi illa iyakaci mu nuna masa soyayya. Soyayya da za mu nuna manzo Allah shine mu ga kanmu a irin wannan wajen da za a yi labarinsa, a yi hirarsa, a yi maganarsa. Ya zama na mun bibita wannan zama akan zama da iyalinmu ko baccinmu ko hiranmu ko hutawanmu. Ko mu haƙuri da duk wanda ya zama ya haɗa mu tare da shi. Kowannen mu nan watakila mafi yawancinmu mutum a ɗaki yake ma keke, watakila shi kaɗai ne a ɗakin da ƙatuwar katifa, watakila har da gado ma yana kwance shi kaɗai, amma ya bar wannan ya manta da wannan ya zo a matse ko ƙafarsa da zai iya miƙewa ba saboda albarkar manzala sallallahu alaihi wasallam. A duk lokacin da ka zo ta takura, ka ji wani matsi a wannan wajen, to in ka auna da abin da kake yi saboda shi sai ga wannan ba komai ba ne. Saboda haka fatan mu mu yi haƙuri da junanmu, mu girmama junanmu. Duk wanda ka gani a wajen nan ka haɗa ido da shi, ɗan uwanka ne a soyayyar manzo Allah, yana san abin da kake so. Shehu ko ya ce ikiwati fil hubbi indi laysa li sunun misali. Ɗan uwana a cikin soyayyar Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ni da wani ɗan uwa da zan iya kwatanta su da shi, saboda me mun haɗa a cikin ƙaunar Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ka haɗa a cikin ƙaunar Allah da manzo Allah da mutum, to dan duk abin da ya ma to duk cikin babin muhabba ne, duk cikin soyayya ne, ba za ka damu ba, domin shi masoyi baya laifi. Abinda duk masoyi yayi to daidai yayi, saboda me? Saboda girman soyayyar da ta haɗa mu a wannan wajen. Saboda haka muna maraba, muna lale da bakin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, muna wakiltar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda sahabbai idan manzo Allah ya yi baki sukan ce ya kulu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam marhaban bikum. Manzo Allah ya ce a gaya muku yana maraba da ku. Haka al'adar manzo Allah take, idan ya yi baki yakan ce a gaya musu cewa marhaban bikum. Manzo Allah yana gaya mana, yana mana maraba. Wannan wajen farfajiya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba a shirya komai a nan wajen ba sai saboda shi, ba a shirya komai a wajen nan ba sai dan ambatansa. Babu kuma wanda ya zo nan dan ya ji maganar wani abu ba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka ashe ga baki ɗayan mu baki ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bakin manzo Allah ko baki ne na Allah, biyubur Rahman ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya fito daga gidansa babu abin da ya fito da shi daga gidan sai Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk tafiyar nan da yake yana tafiya ne a cikin yarda Allah. Da mutuwa za ta riske shi akan hanya, to zai samu wato man yakan baiti muhajira ila Allah wa rasulihi summa yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Duk abin da zai same ka ba wai sai mutuwa ba, to kayi ciniki ne da Allah, kayi hudda ne da Allah, a cikin lamarin Allah kake tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya baro gidansa ya nufi wani waje zuwa ɗan uwansa na Allah wanda suke soyayya saboda Allah.
Mala'iku za su dinga bin sa suna masa jinjina, suna cewa ɗabar mamshaka, tafiyarka ta yi daɗi, tafiyarka ta yi alheri, domin ka riski burinka, ka riski abin da kake nema. Ku sani maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wurin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wuri ne da aka tanade shi saboda shi annabi sallallahu alaihi wa sallama din. Wuri ne da ake karanta labarin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ake karanta tarihin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ko yana cewa wa kullun naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muna baka labarin manzanni ne da al'ummatai da suka wuce don zuciyarka ta ƙara nutsuwa, ma'ana zuciyarka ta tabbata, ka ƙara gaskata akan a cewa abin da ya zo ma gaskiya ne, abin da ya zo ma ba kokonto, babu shakku a ciki. To idan ya zama na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ana ba shi labarin Annabi Adam, a ba shi labarin annabi Nuhu, a ba shi labarin Annabi Ibrahim da Musa da Isa, don zuciyarsa ta ƙara nutsuwa. Ashe mu ne ya cancanta mu zuciyar mu ta nutsu, wato idan mun ji labarin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, mun ji tarihinsa, mun ji sifofinsa, mun ji darajojinsa, sai mu ƙara imani akan imaninmu, mu ƙara gaskatawa akan gaskatawa da muke akan ta. Domin tabaraka wa ta'ala wato kisoshin da yake faɗa ba yana faɗin su ba ne haka kawai babu izina, a yana faɗin su ne don a izina, don a fahimta, don a gane, don a ibra da su. Wannan shine dalilin kisoshin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake karanta mana alqur'ani. Shi yasa mu ma muke karanta kisoshin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba dan koyo ba, dan zuciyar mu ta ƙara nutsuwa, zuciyar mu ta ƙara tabbata. Idan mun ji abin da ya samu musulunci, musuluncin nan ya fara daga mutum ɗaya har ya zama abin da ya zama yanzu, har ya zama da ya zo garinmu, ba a garinmu aka fara yin shi ba, amma tafiya ta yi tafiya, yau gashi muna cikin falalar Allah da baiwarsa. Wannan irin wannan labari, irin wannan hira, irin wannan zance shine abin da zai saka ji nutsuwa, shine abin da zai saka ji daɗi. Don babu shakka labarin wanda kake so yana kwantar ma da hankali, yana sa ka ji daɗi. Shi maulidin annabi sallallahu alaihi wa sallama duniya tuntuni Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa a kiyaye wannan rana, a girmama ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa ya aiko Annabi Musa ya zuwa ga mutanensa, ya ce kuma ya gargaɗi mutanensa, ya yi ƙoƙarin fitar da su daga duhun shirka, ya shigar da su zuwa hasken tauhidi, sannan kuma ya dinga tuna musu wato zamunna na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa zakirin bi ayyamillah, ku dinga tuna mutane zamunna na Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wani abu da za a gaya ma na zamani da Allah ya bayyana wata kudura, da Allah ya bayyana wani iko, da Allah ya bayyana wani abu da ya yi ta duniya, to babu irin zamanin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana a wannan duniya. Domin bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato wani abu ne da bai taɓa faruwa ba a duniya, kuma abu ne da ake ƙasar ranar zuwansa, domin ba mamar mutane manzo Allah ya ba, dama an san cewa gashi nan, dama an san cewa yana tafe, dama har taurarin da suke bayyana alamar zuwansa ake bin su. Lokacin taurarin nan suna tsayawa, aka ce to tauraron annabin ƙarshen zamani ya tsaya. Saboda haka har ranar da aka haife shi sun sani. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴayensu. Saboda haka babu abin da ya ɓuya dangane da duniya akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya san ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ƴan uwa, irin wannan rana, rana ce ta bikin duniya, rana ce ta bikin ƴanci, rana ce ta bikin addini. Domin duk wani abu wato ana cewa kowa ya sha inuwar gero bai kai maƙogwaro ba, maƙogwaro ya fi kowa jin daɗin inuwar gero. To ai duk wanda zai faɗi wata jin daɗi da ya samu saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai mu musulmai ba, bai kai mu musulmai ba. Irin alfarma da muka samu a wajen Allah, irin girma da muka samu a wajen Allah, irin ɗaukaka da muka samu a wajen Allah, hatta kai Allah yana ce mana kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne al'umma mafi alheri da muka taɓa fitarwa a cikin mutane. Ba a taɓa yin al'ummar da Allah yake so ba irin mu.
Ba a taɓa al'ummar da take da alheri a wajen Allah ba irin mu, ba a taɓa al'ummar da Allah yake girmamawa irin mu ba, ba a taɓa al'ummar da Allah yake gafarta mata zunubanta irin mu ba. Amma duk me yasa muka samu wannan? Mun samu ne saboda girman darajar annabin mu a wajensa. Annabin mu ne mai girman daraja a wajensa, shi yasa ko laifi muka yi, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya mana afuwa akai, sai ya mana kara, sai ya mana kunya, ya kauda mana kai, saboda baya son ya taba mu annabin mu ji ya damu. Wannan ta sa ko mun yi taɓargaza, mun yi ta ɗin ma fiye da yadda wasu suka yi, amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kauda kai, ya ce a'a, kar su ga ban taɓa su ba, abin da ya sa ban taɓa su ba kai ne. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba zan taɓa musu azaba ba muddin kana cikin su. Muddin maza Allah yana tare da mu, Allah ba zai mana azaba ba. To shi kuma Allah sai ya bashi mu'jizar da ba zai ban mu da har abada. Wa alamu anna fikum rasulullah. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ku sani manzo Allah ko da yaushe yana tare da ku. Shi yasa ko a sallah ba ka ji muna cewa assalamu alaihi, a sai dai mu ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, domin manzo Allah yana tare da mu a koda yaushe. Allah ya ce ko in dai yana tare da mu ba zai mana azaba ba. Za a yi laifi, za a yi wauta, za a yi taɓargaza, amma a ji shiru. Abinda wasu suka yi aka kunno musu teku ta cinye su ga baki ɗaya, wasu suka yi aka girgiza ƙasa ta halaka su ga baki ɗaya, wasu suka yi aka yi musu ruwan duwatsu, duk mun yi amma ba abin da aka yi. Me yasa ba a yi ba? Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ce in dai kana cikin su ni ba zan musu azaba ba. Allah manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya yi min alƙawari al'ummata ba za a halakar da ita ba saboda laifinta. Mu ba za a halakar da mu ba saboda laifin mu. Allah ya ba annabin mu isma, ba zai yi kuskure ba. Allah ya ba mu ba littafin mu isma, ba za a shiga mai da shi ba ko a batar da shi. Mu ma Allah ya ba mu isma, ba za mu haɗu akan bata ba, kuma ba za a halaka mu da laifin mu ba. Duk wannan mun samu ne saboda alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kaga ashe rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cewa walidal huda wal kainatu, an haifi wato shari'a a lokacin da halitta gabaki ɗaya tana cikin duhu, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa sai ya zama na halitta ta fada cikin haske, ta fada cikin ni'ima, ta fada cikin ɗaukaka, ta fada cikin ilimi. Domin da ana cikin jahilci, da ana cikin wauta, amma zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama do Allah sai maganta mana wannan. Saboda haka muna gode wa Allah, muna maraba da duk wanda ya zo wajen nan saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma muna tadarru'i ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama na duk abin da za mu yi a wajen nan na karatu, na salati, na wato yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na faɗin tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk Allah ya shaida wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan zama namu. Kuma Allah ya sa wannan zama namu a karɓe shi a sanya cikin hasanatu mu a kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, ku sani cewa ana yin maulidi duk shekara, ana yin maulidi duk shekara, amma maulidin bana wani wato diamond jubilee ne, wato biki ne wanda yake mai tsananin daraja, domin a bana ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cika shekara 1500 cif cif da haihuwa. A bana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muna bikin manzo Allah ya cika shekara 1500 daidai da haihuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama tun haihuwarsa ake ta taɓurza cewa ya za a halaka shi, ya za a shafe shi. Akwai Yahudawan da suka yi kwanto kan lalle da an haife shi su halaka shi, da an haife shi su halaka shi, ko kuma da sun gan shi a hanya su halaka shi. Saboda haka akwai wanda suka nemi ba za ma a haife shi ba, akwai wanda suka nemi cewa an haife shi kashe shi za a yi. A har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama rayuwarsa bai tsira daga kwanto na makiya ba, tsakanin waɗanda za su yi fito na fito, tsakanin waɗanda za su jefe shi da aljanu ko da sammu ko da makirci, tsakanin waɗanda za su jefe shi da makamai ko harbin wato kan mai uwa da wabi, dan dai a ga rayuwar manzo Allah ta salwanta. Duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Yau dai gashi muna bikin cikar shekarar 1500 da haihuwa.
Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya alƙawarta cewa wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga sharrin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa innakum lan tusallat alayya, babu wanda aka ba shi iko ya yi min wani abu, ba wanda zai iya min komai a cikin duk alƙaddarar da Allah ya rubuta muku gabaki ɗaya, babu wanda aka rubuta masa zai iya taɓa ni da wani sharri gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda wallahu ya asimuka minan nasi, Allah ya tsare manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga barin wani ya iya taɓa shi. Ko sani cewa ba wai tun yanzu ba, tun kakanninsa musamman Abdulmuttalibi shi kansa ba irin farautar da ba a yi ba a ga halaka shi, an kashe shi dan kan ma ya haifi wanda zai haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma Allah ya tsare shi har ya haifi Sayyidina Abdullahi. Sayyidina Abdullahi ma ba irin farautar da ba a yi masa ba, ba irin farautar da Yahuda ba su yi masa ba akan sa halaka shi, shi ma Allah ya tsare shi har aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka koma makirci kansa, ya za a yi a halaka shi, ya za a yi su wato su shafe shi, ya za a yi ya zamana duk abin da za a yi ba za a yi tare da shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala duk ya hana wannan. Ku duba ƴan uwa ku gani cewa hatta a yanzu wato akwai waɗanda suke ganin suna da dama har a yanzu su shafe Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko a daina ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a daina wato yin maulidinsa. Har yanzu akwai wanda suke ganin za su iya hana maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su alfaharinsu in an daina maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama shikenan a daina ambatan manzo Allah, in an daina ambatan manzo Allah shikenan a manta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah bai yarda da haka ba, sai ya zama duk shekara maulidin da za a yi sai ya fi na bara, duk shekara maulidin da za a yi sai ya fi na bara. Gashi har yau Allah ya kai mu ana yin maulidi na 1500, 1500. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabuna. Duk wani wanda zai yi ƙoƙarin sa na kuɗi ne, ko na mulki ne, ko na ƙarfi ne, ko na shakiyanci ne akan ya iya kawo cewa zai iya shafa sunan waɗansu suna Muhammadu ko Ahmadu ko Muhammad, wannan sunan shi ya kowane suna yawa yanzu a ƙasar Ingila, wanda su kansu sun fahimci cewa da dukkan alamu nan da shekara 20 ƙasar Ingila za su zama ƙasar musulunci, domin sun bi sun lissafa sun ga cewa a kowace rana sama da mutum 100,000 yana musulunta. A yanzu zancen da ake kenan, kowace rana sama da 100,000. Kuma abun ban sha'awa, a cikin 100,000 nan sama da 70% ɗinsu mata ne. To sun san cewa duk addinin da mata suke karɓa to shine addinin da 'ya'ya za su karɓa, shine addinin da 'ya'ya za su karɓa, domin ɗa zai tashi ne akan addinin da ya ga babarsa tana yi. To saboda haka kaga wato addinin musulunci, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tsarin da na yi, shirin da na yi, wannan addinin da na baka ya Rasulullah sai ya rinjaye duk addinan duniya. To tunda ko Allah ya ce zai yi, akwai mai iya tarewa, akwai mai iya hanawa, akwai mai iya rinjaya Allah? Ba mai iya rinjaya Allah Tabaraka wa ta'ala. Maganar da Allah ya faɗa sai ta tabbata na cewan addinin nan na musulunci sai ya rinjaye dukkan addinai. Wannan wato duk martaba ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka maulidin mu na bana maulidi ne na maulidai, maulidi ne na maulidai, wanda insha Allah a wannan zaman da za mu yi insha Allah za mu bibiyi injazatu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga haihuwarsa insha Allah har ya zuwa wannan ƙarnin da muke ciki. Kowane ƙarni za mu ga menene nasarorin da manzo Allah ya samu a ciki, menene wato nasarorin da addinin musulunci ya samu a jiki, kuma ya aka yi addinin musulunci yanzu ya kafu ya ƙagari turuwa duniya, duk wani ƙarfi na duniya babu ƙarfin da ba. Amma kuma mu da niyyar cewa wannan karatu da za mu ladansa na manzo Allah ne. Ka san duk abin da za ka yi kyautarsa ga manzo Allah ko goro ne, to ice dai ko ka zaɓo goro mai kyau ka ba Annabi.
Saboda haka karatu ne za a yi na Da tara hankali da kwanciyar hankali domin wanda za a kai hadiyarsa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A raba har can ciki, can ciki, kowa ya samu, ko da warƙa warƙa ce a rarraba. Duk wanda ya karɓa, idan an yi izinin farawa za a fara, kuma kafa ɗaya kawai za a karanta. Kuma kamar yadda na faɗa, za a karanta ne da niyyar ladan da ruhin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin babban hidimar da za ta mazala a wannan zama na yau, mu sauke Alƙur'ani mai girma, mu kuma yi hadiyyar ladan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutum ya ƙudurce dukkan buƙatunsa, dukkanin buƙatunka ga ƙudurce a ƙarƙashin wannan hidima da hadiya da kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kana yin dafe, kana yin wato tawassuli da wannan sauka a cikin buƙatunka ko buƙatunmu gabaki ɗaya, ɗaiɗaikunmu da jama'o'inmu da ma ƙasarmu gabaki ɗaya, akan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya mana dukkanin buƙatunmu wanda muka sani da wanda ban sani ba. Alfarma wannan sauka da za mu yi, Allah ya biya mana. Rabon ya kai yanzu ke. To ɗan uwa, za a iya farawa, ko wani dole ke da Alƙur'ani a hannunsa ya fara karanta kafa ɗaya insha Allah.
Masu rediyon kan da kusa ne?
Wannan mai wannan hular amma dai zan bincika.
Da idan an kammala a haɗa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل نور ما قرأناه وثواب ما تلوناه هدية مقبولة مرضية موصولة إلى روحه صلى الله عليه وسلم. Kamar yadda barnamin ɗin zaman mu yake a yanzu, za mu ƙara bibiyar ƙasidar da muka yi karanta ɗazu ta tabi'a, wato don mu basin wani abu daga cikin ma'anoninta da a cikin maraba da lale da wannan watan na maulidin mazala sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda Shehul Islam yake cewa wa hanni nafsi summa yawmi wa sharahu kaza baladun qad masahu khairu akmasi wa firan wa Abdullahi summa aqilatan atar qaumaha birruhi aina tashaqqusi. Ina taya kaina murna, ina taya ranar Litinin ma murna, ina taya watan Rabiul Awwal murna, ina taya garin Maka murna, wanda ta zama shine mahaifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ita ce wurin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka. Ƙasar da manzo Allah ya taka da kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙasa najasa ce. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama duk al'ummatan da Allah ya aiko, ya aiko su da ibada, suna sallah, suna arwala, amma ba a yadda wata al'umma ba ta taɓa yin taimama ba sai da manzo Allah ya taka ƙasar duniya. Takawar da manzo Allah ya yi wa ƙasar duniya shine ƙasar duniya ta zama ɗahira, ana iya taɓa ta ta zama tsarki, ai taimama da ita. Ko janaba ce da kai ba ruwa, ka taɓa ƙasa ka yi taimama kuma ka yi ibada, saboda yanzu ƙasa ta zama mai tsarki saboda takawa manzo Allah ga wannan ƙasa, kamar da ya yi faɗa cewa wato kaza baladin qad masahu khairu akmasi, fiyayyen wato diddige, fiyayyen ƙafa, wato ita ce ta taka ƙasar Maka. Shi ya ce to ina taya wannan ƙasar ta Maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan kawo masa mara lafiya, Annabi sallallahu alaihi
Ya sa ɗan yatsansa wannan sababan da ya taɓo harshensa, ya jiƙo shi da yawun bakinsa, ya ɗaga ƙasar takalminsa ya shafo ƙasar. Idan ya shafo ƙasar, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa bismillah, ya ce da sunan Allah, ya ce da ƙasar mu wacce take tsarkaka muke warkar da mara lafiyar mu da izinin Allah, sai ya shafa mara lafiya.
Da martabar ƙasar da manzo Allah ya taka, shi da kansa zai taɓo yawon da dankolin ƙasar takalminsa, ya ce da sunan Allah, bismillah, ya ce da ƙasar mu ɗahira muke warkar da mara lafiya mu kuma da sunan Allah sai ya shafa mara lafiya. To kawo kuwa ai wannan ƙasa ya kamata ya waje ba ta yaka murna ita ma, domin da ba ta zama haka ba, da ba a taɓa yin taimama sai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kaɗai aka ba taimama saboda darajar manzo Allah, kamar yadda wani mawaƙi yake wa Madina waƙa cewa yake ban Madina cewa da sunanta ya sariba kafin manzo Allah ya zo garin, amma manzo Allah yana shigowa garin ya taka ƙasar garin sai zama ɗaiba, sai ta zama ɗaiba, ma'ana tsarka mai daɗi. Kafin zuwan manzo Allah ya sariba sunanta. To zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bata wannan girma, ya bata wannan ɗaukaka saboda ɗaukakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake cewa kaza baladun kad masahu khairu ahmasi. Haka nan garin da mafi alherin diddige, mafi ɗaukakar diddige shi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka wannan garin, ya ce wannan gari muna taya shi murna. Sai ce kai ba su kaɗai ba, wa fihiran. Haka ma ƙabilar Quraishi ma ga baki ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ɗaya a cikin su, ya zama jinsi a cikin su, ya zama nasabarsa ta gangaro ta cikin Qurayshawa. Su ma Quraishu ana wato taya su murna, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya yi zaɓe a halitta ga baki ɗaya, sai ya zaɓi ƴaƴan annabi Adam. A ƴaƴan annabi Adam kuma Allah ya yi zaɓe gaba ɗaya, sai ya zaɓi Laraba. Laraba su fi kowa daraja. A Larabawa kuma Allah ya ƙara yin zaɓe sai ya zaɓi Banu Kinana. Al'ummarsa ta fi kowace al'umma daraja a wajen Allah. Addininsa ya fi kowane addini daraja a wajen Allah. Haka ma littafinsa ya fi kowane littafi daraja a wajen Allah. Duk abin da ya jingina da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walillahu izzul abdu izzu maliki. Buwayar mai gida, buwayar wato yaron sa kenan. Buwayar ta iya buwayar mai gidanka, kasaita ka kasaita mai gidanka. Saboda haka wanda duk yake raba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaskanci shine kaskantacce. Duk wanda yake raba manzo Allah kaskanci shine kaskantacce, domin komai na manzo Allah first class. Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Larabawa domin saboda ta nasaba su manzo Allah zai fita, shi yasa Allah ya zaɓe su akan kowace ƙabila. Ya zaɓi Maka akan kowane gari domin nan ne masakar ra'as manzo Allah sallallahu alaihi, nan za a haifi manzo Allah. To nan ne wato kamar da Shehu radiyallahu ta'ala an yake cewa wato walantu su ayyamu maganan bidai bata biha kullu amlaki wa ilmi karkada. Yace ba yanda za a yi zamana a wani gari ya mantar da ni da zaman da ne a Madina. Yace zaman da ne a Madina, ya ce wani irin gari ne da mala'ikun Allah suka koma barori barori saboda zirga-zirgar da ake aikin su ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu nan mala'ika za a aiko shi, yanzu nan za a mai da shi, yanzu nan za a ce goma ka ce kaza, yanzu nan zai dace. Domin saboda darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Madina a kowace kusurwa ta Madina a kullum Allah yana sauke mala'ika 2000. A kullum Allah yana sauke mala'ika 2000 saboda me? Kawai su zo su dan girma manzo Allah, ba wai dan ana ranar ta bace masa ba ne. A ranar alkiyama, ranar da za su yi manzo Allah rakiya. To kowace rana mala'iku daga ofis ɗinsu ana nuna musu zai iya yiwa wannan ranar ce, saboda haka ku je ku 2000 da ko yau za a tashe shi, ku zama ku ne ƴan rakiyarsa. Idan rana ta ƙare suka tafi, wasu za a turo. Tun da manzo Allah ya bar duniya kullum sai an saukar da mala'ika 2000 a Madina don jiran rakiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a kowace kusurwa, kowane layi na Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana aje mala'iku guda biyu a kowane layi na Madina, ba don komai ba don korar duk shedanci da dalili. Saboda haka albarka da martaba ta manzo Allah inda duk yake to ta shafi wajen da baki ɗaya, ta shafi duk wanda yake wajen da baki ɗaya, zai zama cikin ni'ima, zai zama cikin ɗaukaka, zai zama cikin martaba. Saboda me? Saboda kamar wanda kasancewa wato yanzu garin Abuja Wato ka san ko neman kuɗi kake ba irin na Kano ba. Yadda ake samun kuɗi a can ba irin yadda ake samun Kano. Yadda ake tsaron Abuja wai saboda me akwai shugaban ƙasa a Kano. To idan ya zama da wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne a waje kuma ya kake ganin Allah zai kare mala'iku? Yaƙi za shi kawai da mutum da mutanen da ba su kai 1000 zai yaƙe su, amma aka ce mutum mala'ika 5,000 su je su taya shi faɗa saboda martabarsa, saboda girmansa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa shi yake cewa mu ma muna taya kanmu murna da Allah ya zaɓe mu muka zama al'ummar wannan annabi mai girma, wannan annabi mai daraja. Allah cikin falalarsa da ya ga dama sai ya yi mu a wani zamani kafin zuwan manzo Allah, ko kuma ya yi ka a zamanin manzo Allah amma ya jefa ka cikin makiyansa. Amma Allah ya kawo mu zamanin manzo Allah kuma ya sanya mu cikin masoyansa masu gaskata shi, masu imani da shi, har ma ga muna zama muna hirarsa muna jin daɗi. Ina martaba da ta wuce wannan, ina jin daɗin da ya wuce wannan. Mu zauna muna labarin manzo Allah, zuciyarmu tana jin daɗi, muna jin haske a cikin zukatanmu. Wannan abin da kake gani, wato kamar kana ganin ka same shi ne cikin sauƙi, wahalar samu da shi. Wahalar samu yanzu inda basira da wayo da tunani da hankali ke sa a gano Allah, mutum ya yi jirgin sama, ya yi harkar yaƙi, ya yi ƙere-ƙere, ya ƙera kwamfuta, amma idan ya gama kuma ya je bauta wa sa. Hankalinsa ya kasa gano sa a yanka shi ake a titi, amma shi yake ganin kamata ya je a gaida sa, kamata ya yi amma in ya ga wani ya ɗora wa sa kaya, a ta faɗa da shi, an ɗora wa Allah shi kaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya toshe basira, amma kai Allah ya haska ba. Abu ne da ake samun shi da wahala, amma kai ka same shi tabbas. Kana goye a bayan babarka tana yi wa Allah sujada, kana zaune a kan cinyarta tana yi wa Allah sujada. Haka ka samu musulunci ka kare, baka san wahalar da ake yi a tsallako daga kafirci a shiga musulunci, baka san wahalar da ake yi a samu wannan damar a zauna a raye dare banda ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da ake. Ga wani kana kallo da hankalinsa da wayansa da dabararsa, amma wai kallon ka yake aikin banza kake. An ƙi haska masa, an ƙi buɗa masa, da ya san abin da kake samu da ba zai zarge ka ba. Amma Allah ne ya rufe mai, ba zai kuma gane ba. Amma kai an buɗa ma cewa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ba za ka yi. Za ka haƙura da baccinka, za ka haƙura da hutawarka, za ka haƙura da iyalinka, za ka haƙura da hirarka, ka zo ka zauna kawai ka ji labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka nuna ƙauna, ka nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su gagari duniya da komai ba sai da ƙauna da soyayya da suka nuna manzo Allah. Sun nuna manzo Allah ƙauna da soyayyar da ta fita iyayensu, ta fita duk abin da suka mallaka. Sun bar komai saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓe su, ya ɗaukaka su, ya girmama su. Saboda haka mun gode wa Allah da Allah ya sanya mu daga cikin masu raya dararen maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu zauna mu ta jin ambatansa da yabansa da yawaita masa salati. Wannan kasida ta fara da addu'a, ya rabbana salli ala khairil anami, ya Ubangiji mu kai salati a safiyayyen halittar Allah, fiyayyen halittar Allah wanda Allah bai yi kamar sa ba. Allah bai yi kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko manzo Allah babu abin da yake nema da mutum irin yawaita mai salati. Allah da kansa yake cewa sallu alaihi, ku yi masa salati. Ba wai dan salatin mu zai ƙara manzo Allah wani abu ba, a'a, dan mu mu samu wani abu saboda yin salati. Daraja Allah yake so mu samu, shi yasa ya ce mu yi salati. In salati ƙara wani abu yake yi ga manzo Allah, salatin da Allah yake masa ya ishe shi. Salatin Allah baya da farko, baya da ƙarshe, baya da tsakiya, ba a san san da ya fara ba za a san san da zai ƙare. Ga kuma salatin mala'ikun da ba a san iyakarsu ba, ba a san halittar su ba, irin halittar su. Akwai mala'ika guda ɗaya da a harshen a bakinsa, wato kansa tuku, kanshi yana da baki 70,000, kuma a kowane baki akwai harshe 70,000.
Kuma banda salati da manzo Allah ba abin da yake, kuma tun da aka halice shi baya gajiya, baya hutawa, baya dainawa, yi kawai yake. To kuma da mala'ika kadai aka ma manzo Allah salatin kan bai zo. An ce ka yi ne don ka samu martaba, amma ba wajen a ƙaru da naka ba. To balantana Allah ba ca yi mala'ika ɗaya ba, wa mala'ikatu da mala'ikun Allah tabaraka ta'ala gabaki ɗaya suna manzo Allah. Ni ina yi inji Allah, mala'ikuna suna yi, saboda kuma ina gayyata ku zo. Allah yana yin haka ne zai nuna cewa lamarin manzo Allah a wajen shi baya da da haka manzo Allah, Allah shigar ta yake yi kai tsaye. Kun ga dai salati ya ce ba shi kaɗai ba, har da mala'ikunsa, kuma ya gayyaci duk mutan kirki su zo su yi salati. To yanzu hatta matansa da suka haɗe masa kai ko suke ƙoƙarin su haɗe masa kai su wahalshe shi, Allah ta yi fa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihu. Matan maza Allah guda biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ina muku kashe ku kiyaye shi, ku kiyaye alfarmarsa, amma bari mu gaya muku daga yau ku sani, idan kuka ce za ku haɗe mai kai ku harshe shi, Allah ya ce to ni fa ina tare da shi, kuma ba ni ba, Jibrilu ma yana tare da shi, ba wai Jibrilu kaɗai ba, mala'ikun Allah ga baki ɗaya suna tare da shi, kuma ba mala'ikun Allah kaɗai ba, duk wani mutumin kirki muna bayan shi. Ku biyu ku ja, mu kuma da mu da mala'iku da Allah Tabaraka wa ta'ala mu mu ja a ga wanda za a kare. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani cewa mata biyu ne kawai, bai ce zan aiko mala'ika biyu su taimaka mai ba, saboda lamarin maza Allah ya fi ƙarfin haka. Sai an yi gayya, Allah ya ce gayya ku haɗe ni a ciki. To duk wani abu in dai na maza Allah ne, Allah zai maza ya shigo cikin ku haɗe ni. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In duk kun ƙyale shi, Allah ya ce ni zan taimake shi, ni zan taimake shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya kai wannan annabi na ishe ka ni kadai, ko ni kadai na ishe. In ba wanda ya yarda da kai ba, ni kadai na yarda da kai, ba dai musulmi ne na aiko, to ni na yarda ni na aiko ka, ni na yarda ni na aiko ka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa wa kafa billahi shahida Muhammadu Rasulullah. Allah ya ce na ishe ka shaida kai manzo na ne. Duk wani wanda zai ce kai ba manzo ba ne ko ba menene ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ka diba saboda wannan har rantsewa ya ce wallahi kai manzo ne. Har rantsewa Allah ya yi, Yasin wal Qur'an al Hakim innaka laminal mursalin, kuma ala siratin mustaqim, kana kan tafarki daidai kake tafiya, babu wata kaucewa, babu wani bauɗewa. Allah ya ce daidai kake tafiya, yadda muka dora ka kan haka kake tafiya. Mu mun yarda, mu muka aiko ka, mu mun tabbatar da muka aiko. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala shi sa Shehu ya fara da addu'a da magiya wa Allah. Allah, wannan annabi da ka sa shi shine fiyayyen halitta, ka ɗaukaka shi akan sammai da ƙasai gabaki ɗaya da izinin ka Ubangiji maɗaukaki. To Allah kai wannan annabi salati. Allah ya ɗauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan sammai. Allah ya ce ya yi tafiya da manzo Allah Isra'i ba dan komai ba, ya ce linuriyahu min ayatina, dan mu nuna masa ayoyinmu, dan mu nuna masa ayoyinmu. Linuriyahu min ayatina. Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi daga nan kasa, ya wuce sama ta ɗaya, ta biyu, ya wuce saman bakwai, ya wuce inda ba a san sunan wajen ba. Ba a san sunan wajen ba, Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ya san ina ne. Kuma duk ya yi haka ne don girmamawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa a gayyace shi a wurin da ya wuce sammai ga baki ɗaya. Domin sammai nan ga baki ɗaya ma'ana ce Allah ya ɗauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba da wannan wajen. Ya ce saboda haka muna maraba, muna lale da watan wato Arnabi, wannan watan na kaka, Wanda za mu tsaya a wajen ba ya ce ashirin maceci sallallahu alaihi wasallam. Manzala sallallahu alaihi wasallama shine ashafi'ul mushaffaq, mai ceto wanda aka bashi ceto kuma ake karɓar cetonsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda kaje yana cewa ba za a kama kafa da manzo Allah ba, bai san manzo Allah ba, ko bai san matsayin manzo Allah a wajen Allah ba. Sai da Abbas dan Abdul Muttalib da shi da Sayyidina Ali suna faɗa kamar yadda alƙali ya rawaito mana a cikin Ashifa cewa kunna izashtadda al-ba'su, kunna izashtadda al-ba'su, mu sahabban manzo Allah idan tsanani yayi tsanani, hankali ya tashi, idanuwa suka yi jajir, me ya ce? Yace nattaki bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah muke fakewa, da manzo Allah muke fakewa. To yanzu wanda yake cewa Busiri ya yi kuskure, mawaƙin annabi, mai ban annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ce ya akrabal kalki ma li man aluzu bihi suwaka, ya yayyan halitta ba da wanda zan fake da shi in ba kai ba. To ga wannan hadisin ba Busiri ba, sahabban manzo Allah gabaki ɗaya suka ce in tsanani yayi tsanani, in tashin hankali yayi tashin hankali, in musiba ta yi musiba, ba da Allah suke fakewa ba, ba da Allah suke fakewa ba, don bai faɗi haka ba. Cewa nattaki bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah muke fakewa, wajen manzo Allah muke zuwa mu labe, wajen manzo Allah muke zuwa mu fake, sai mu tsira daga musibar da ta taso, sai mu tsira daga tashin hankalin da ya taso. Kunna idza ishtadda al-ba'su nattaki bi Rasulullah. Idan tsanani yayi tsanani, wato muna fakewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine ash-shabi'u, maceci, al-mushaffaq, wanda ake karɓar cetonsa. A zagaya ta baya, unguwa mai unguwa, zagaya ta baya. Muna wannan maraba, muna wannan lale bil mantiqil badi'i, da wato mantiq, magana, yare, fasaha wacce take albadi'i, mai ƙayatarwa. Wato muna zaɓen gwalagwalan maganganu wanda za mu yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai fa ka zaɓi gwalagwalan maganganu. Ba kowane yare ake gaya manzo Allah ba, ba kowace kalma ake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u, wa qulu unzurna wasma'u. Ya ku mu'minai, kar ku ce ra'ina, kar ku dinga faɗin ra'ina, ma'ana wannan kalmar bata dace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya ce ku dinga cewa unzurna, unzurna ita ta fi ladabi, wasma'u ita ta fi ladabi. Amma in ba haka ba, to kaga ashe a nan Allah yana nuna mana cewa ashe wajen yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan zaɓi kalmar da ta dace, akan zaɓi sunan da ya dace, akan zaɓi lafazin da ya dace. Shi sa ya ce bil mantiki badi abki biha Muhammad, ina neman buri na ya cika da wannan magana, da wannan yabo, da wannan lale. Muna lale da watan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan watan maulidi wata ne na ɗaukaka da shugabanci, wata ne na annabi wanda yake Ahmadu sallallahu alaihi wasallama, kuma shi ne watan Rabiul Awwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni inda rabbi kamsatu asma'i, ina da suna biyar a wajen Ubangiji. Ya ce ni ne Muhammadu, ya ce ni ne Ahmadu. Muhammadu ma'anarsa wanda aka kai matuƙa cikin yabansa, wanda aka kai matuƙa a duniya babu wanda ake yabo irin manzo Allah. Duniya ba ta taɓa ganin wanda aka yaba ba irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma Ahmadu sunan manzo Allah ne a wajen mala'iku. Domin shi kuma ma'anar Ahmadu, wanda shi kuma shi ne ya kai matuƙa cikin godiya da yabon Ubangijinsa. Ba a yi halittar da ta yabi Allah, ta gode wa Allah irin yadda manzo Allah ya masa. Don manzo Allah ya yi tun ba kowa ba wani sai Allah tabaraka. Kaga ashe manzo Allah shi ne Ahmadu wanda ya kai matuƙa cikin yabon Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala, an zaba masa watan kaka, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kaka ma a wajen shi ya samu alheri. Domin ana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kyautarsa ta fi iska, ya fi iska kyauta sallallahu alaihi wasallam. Domin ita iska tana samun na kusa, tana samun na nesa, kuma tana samun wanda ya nema, tana samun wanda ba bai nema ba, tana samun masoyi, tana samun maki. Duk iska ita ta ba ta warewa da ce wannan masoyi ne ko wannan maki ne, kowa sai ya samu. To ma kyautar manzo Allah haka take, shi kuma tashi har ta fita haka. Domin akwai wanda baya samun iska, shi kuma yana samun kyautar manzo Allah. Waye wannan? Wanda ya shiga ɗaki ya kulle, wannan ba zai samu iska ba, amma manzo Allah yana cewa a kwankwasa ya buɗe a bashi. Manzo Allah yana cewa a kwankwasa ya buɗe a bashi. Saboda me? Kaga kyautar manzo Allah yana ba baki, yana ba masoyi, yana ba da kusa, yana ba da nesa, sannan kuma yana ba wanda baya nan ba ya ce a aika masa sallallahu alaihi wasallam. Shi sa manzo Allah wato kaka ma ba wai shi ya kwaikwaye ta ba, a'a ita ce ta kwaikwaye shi. Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kamanta shi da wani abu sai ka kamanta shi da kansa. Ka ce wanda a ranar dawo da shi to aiki, kamar yadda shi ya faɗa. Ya ce na ga idanuwan manzo Allah saboda kyansu da kyan dirinsu, ya ce irin idansa, ba irin idan wani ba. Ya ce tashbihu aini, tana kama da shi, ma'ana tana kama da idansa, yana kama da idan shi. Babu wani abu da aka ce manzo Allah kamar abu kaza, a sai dai ka ce wancan abun shi ko ba zai yi kamar manzo Allah ba, babu wanda ce manzo Allah kamar manzo Allah. Saboda haka manzo Allah da kansa kawai ake sifata shi kuma ake kamanta shi. Muna lale da watan farin ciki, muna lale da watan taimaka bakin ciki, muna lale da watan alfahari da jin daɗi. Wanda wata ne wannan watan annabin wanda yake mafifici. Muna lale da watan rabo da farin ciki, muna lale da watan shugabanci, watan da ya shugabanci zamunna ga baki ɗaya, domin babu wani wata kamar Rabiul Awwal. Kamar yadda nake faɗa da cewa duk wanda ya sha ido gemu bai kai makogwaro ba. Duk wani abu da za a faɗi darajarsa, sawa'an wuri ne, sawa'an zamani ne, sawa'an wani irin abu ne, ko mene ne, to in aka haɗa shi da na mazala, to na mazala ya fi wannan. Domin darajar dama ai daga mazala take. Mazala shi ne ake jingina da shi a samu ɗaukaka. Shi yasa malamanmu na mazhabin Imam Maliku suka tafi akan cewa masallacin Madina ya fi masallacin Makka. Ya fi masallacin Makka. Malaman da suka karɓi hadisin cewa masallacin Makka ya fi masallacin Madina, malamanmu suka ce ba su gane magana ba. Domin duk an aje larabcin ma ga baki ɗaya, an aje masallatan nan guda uku. Masallacin Baitul Maqdis, Annabi Sulaiman ne ya gina shi. Masallacin Makka, Annabi Ibrahim ne ya gina shi. Masallacin Madina, manzo Allah ne ya gina shi. To kowa ya koma can kuma gidan shi. Eh, wanda ya wani. Na Madina ne manzo Allah ne ya gina shi, yana cewa masjidi haza. Sai ta kai manzo Allah yana ɗaukar bulo da kansa wajen gina wannan masallacin. Annabi Ibrahim yana ɗaukar bulo da kansa don gina masallacin Ka'aba. Haka Annabi Sulaiman yana ɗaukar bulo da kansa don gina masallacin Masjid. To duk waɗannan masallatan Allah ya raya su, Allah ya girma, Allah ya ba su ɗaukaka. Amma fa duk abin da aka ce wannan na manzon Allah ne, to ko kuma za ka faɗa daga baya ne. In dai za ka ce wannan na wane ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira masallacin ko ɗakin Ka'aba ya ce wa ɗahir baitiya Wannan ɗakin nawa ne, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ɗahir baitiya, ka tsarkake ɗaki na. Allah ya jingina Ka'aba da kansa don girmama Ka'aba, don nuna darajar Ka'aba, ba dan Allah yana ciki a zaune ba. Ba wai dan Allah ne a cikin ta a zaune ba ya ce baitiya. A amma shi manzo Allah da ya ce masjidi shi ne a ciki a kwance.
Ba hanya kana saboda kyamara sai dai ka kujerar Mai nufi na ce zama ya kai ai da in ka ɗan zago sai ka ɗan sunkuya saboda kyamara za ta yi nan kuma ya matse za ka iya faɗuwa.
Shi ne a ciki a kwance. Duk duniya duk aka ware aka ce manzo Allah yana wuri kaza, ko a ina kake? Manzo Allah ya ce nan inda nake a ko ina. Ya ce lahira ma idan an haɗu, Adamu man duna wuta ta duk wanda ba kusa da ni yake ba, duk wanda ba inda nake yake ba, manzo Allah ya ce cikin tashi haka. Adamu wa man duna wuta ta da Adamu da wanda ba shi ba, in dai nutsuwa mutum yake nema, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai yana ƙarƙashin tuta, ma'ana ya zo inda nake sannan ne zai samu. Mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya ba mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce muna lale da wannan wata na mai buɗe alheri. Manzo Allah shi ne alfatihu, ma'ana duk wani alheri manzo Allah ne ya buɗe shi, wato kuma shi ne alkhatim, duk wani sharri manzo Allah shi ne ya rufe shi, kamar yadda kuma ya rufe annabta sallallahu alaihi wasallam. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya buɗe halitta, domin me? Shi ne farkon halitta, daga kansa halitta ta fara, daga nan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci dukkan halitta kamar yadda za mu ji nan gaba. Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓanci manzo Allah da buɗe-buɗe, kuma ya zaɓe shi ya zama shi ne ya zama cikamakin annabawa da baki. Sai Allah shi ne mai bayarwa, ni kuma ni ne karɓa. Shi ne mai buɗewa, shi ne mai rufewa, kuma shi ne da farko, shi ne da ƙarshe, sallallahu alaihi wasallam. Muna lale da wata na annasiru, shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya. Dan Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kira ne zuwa ga Allah bi izinin rabbi, da izinin Ubangiji, ma'ana da taimakon Ubangiji sa yake yin wannan. Shahrul amin, wannan wata shahar wata ne na mai umarni da kyakkyawan aiki ko mai hani da mummunan aiki. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zahiri wanda yake bayyana da kullu wasfin, kowace sama kuma a kamar mafi cika. Al-insanul kamil, kana neman cikakken ɗan adam wanda ba ta waya tare da shi ka samu za a man zallazi ma sa'a kad wa mallahu husna faqat. Waye tun da yake bai taɓa mummuna ba? Waye duk abin da yayi mai kyau ne? Aka ce Muhammadu hadin lazi alaihi Jibrilu haka. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alhadi, mai shiryawa wanda Jibril ya sauka masa. In ba manzo Allah babu wani lokaci. Shi ne komai nasa cikakke, komai yayi daidai, komai yayi haka yake. Babu abin da kamar yadda musu yake cewa la minu wa la ni'am. In manzo Allah ya ce la, la ce. In manzo Allah ya ce na'am, na'am. Manzo Allah kamar yadda wanda ya ce ya Rasulullah, wallahi baka taɓa cewa i hankali ya ce a'a, kuma baka taɓa cewa a'a hankali ya ce eh ba. Tafiyar ka tana tafiya bisa wazani na hankali na ɗan adam. Abinda duk kai ya Rasulullah, to duk mai hankali zai ce hankali ba. Abinda duk baka yi ya Rasulullah, to duk mai hankali zai ce wannan ya kamata da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa aikata asha ba, bai taɓa aikata wani abu da aka ce ina ma ba yi ba, ko a halittarsa, ko a sifarsa, ko a aikinsa, ko a maganarsa. Shi yasa lokacin da wani ce ya Rasulullah, zan ina son in rinka rubuta maganganunka. Manzo Allah ya ce rubuta. Ya ce komai ya rubuta, ya ce komai ka rubuta. Ya ce ko kana cikin fushi kai magana ya rubuta? Manzo Allah ya ce ko ina cikin fushi ne magana ka rubuta, ina tabbatar ma ba abin da zai fito daga bakin ka sai gaskiya. Manzo Allah bai taɓa magana ba ya ce ina ba ban ce ba, ko ba haka nake nufi ba. A in dai magana ta fito haka ake rubuta.
Ba a taɓa rafkanuwa a magana. Manzo Allah bai taɓa rafkanuwa a magana ba. Ya faɗi magana a ce ba a kana ke nufi ba, ko ba ku gane ba, a'a, a faɗin duk manzo Allah ya faɗa to haka yake nufi. Kuma hikima ta manzo Allah yana cewa kamar yadda Musa yake cewa lam yantahimna bima ta'ayyatu qulubi bisan alaina falan taqwalam ne. Manzo Allah bai taɓa faɗin magana da aka yi ce ba, saboda yana da ilimin da ya wuce nasu, ya kamto wata magana a kasa ganewa. A manzala yana yin magana ne basidiya, yadda kowa zai gane, yadda kowa zai fahimta a ƙaramin magana. Akwai wani mutum na kiransa Amru bin Abasa. Amru bin Abasa ba mutumin Makka ba ne, ya ji labarin manzala yana kira zuwa ga addinin musulunci, ya sa manzala sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ya zauna ga manzala, ya kalli manzala, manzala ya dube shi. Abin da ya ce wa manzala, ma anta, waye kai? Abin da ya gaya manzala magana ta ɗaya da shi. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam sai ce nabiyu. Magana mai sauƙi. Ma anta, manzala ce nabiyu. Ya ce wa ma nabiyu, me annabi? Sai manzala ce arsalani Allah. Allah ne ya aiko ni. Sai ya ce wa bima arsalaka, ko da me ya aiko ka? Allah ya aiko ni. Wannan mutum da ya ji wannan maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda yake tambaya haka ake ba shi amsa. Manzo Allah bai sha tauye wasu jawabai da zai kasa ganewa ba. Yadda ya faɗa haka ake ba shi. Kuma abin da duk aka ba shi sai ya zo. Kuma nan take ya yi imani da Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani irin imanin da ya kuzgu ai na maka wani zubi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ma izini ka koma ga ku, yanayin da muke ciki kuma sana ana cikin tsanani. Ya ce yanayin da muke ciki yanzu ba wurin zaman bako ba ne. Koma garin ku, duk da ka ji Allah ya yi mana fatahi ka zo ka same mu. Amru bin Abasa ya koma, har manzo Allah ya koma Madina, musulunci ya bunƙasa, wurin nan sai gashi. Shekara wajen 10 ya ce ka gane? Ya ce na gane. Sai ce ba Amru bin Abasa da wani? Ya ce ni ne. Ba kai ne ka zo ka same mu a Makka? Ya ce ni ne. Ya ce amma ya aka yi ka gane ni? Ko shi zato yake manzala hazaƙar da Allah ya bashi bayan da wancan ɗan zama ne suka yi na minti na ‘yan mintuna, kuma manzala bai taɓa ganin shi ba, aka yi wannan zaman ya tafi, kuma bai ƙara dawowa ba sai fiye da shekara 10. Yana zuwa kuma ya sake zama ga manzala, abin da ya ce manzala ka gane ni? Kuma nan take manzala ce na gane ka. Saboda me? Manzala ya yi annabin kowa ne. Me yasa? Duk wanda ya zauna da manzala sai ya ji manzala ya ma daidai. In daga ƙauye kake sai ka ji manzala ya ma daidai. In ɗan birni ne kai sai ka ji manzala ya ma daidai. Idan matashi ne kai saurayi sai ka ji manzala ya ma daidai. Irin hirar da zai ma irin taku za a yi ma. Dan ita ce za ka fi fahimta, ita ce za ka fi gane. Saboda haka manzala sallallahu alaihi wasallam shi ne akamalun nasi, shi ne mafi cikan mutane. Babu mutumin zai yi mu'amala da manzala ya ji manzala ya matse shi. Sai ka ji manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi masa mu'amala. Akwai wanda ya zo ya samu manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, na ji kana hana binne ‘ya'ya mata. Ya ce ka gani nan? Ya ce wallahi ina da wata ‘ya. Ya ce ‘yan nan ta shiga raina. Ya ce kusan ba abin da take sha'awa da na dawo na ce ina wacce, sai ta rugo ta zo na kan cinya. Ya ce ran nan dai ranar da na yi shirin zan kashe ta. Ranar da na yi shirin zan kashe ta. Ya ce wance, ta ce a guje ta rugo kuwa cikin rijiyar. Manzala ya fashe da kuka. Manzala ya dinga kuka, hawaye sai da suka cika fuskarsa. Sai mutanen da ke wajen suke cewa masa kai mai amfanin ka? Ka zo ka fusata manzala, ka fusata manzala, ka duba halin mu. Sai manzala ce kada wanda ya kare yin magana.
Ya ce mutum ne yake tambayar abin da ya dame shi. Mutum ne yake tambayar abin da ya dame shi. Don me za ku kwaɓe shi? Sai ya ce malam alana ta musa. Abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake so su fahimta, su fahimci girman ni'imar da Allah ya musu da shi. Yadda kazalika kuntum min qablu manna Allahu alaikum. Yadda mutumin da yake ai da kuma haka yanzu gashi yana faɗin abin da ku da kanku kuna jin nauyin sa. Ya aka yi kuka tsira daga wannan dalilin Allah ya muku wannan bai. Mazala ya nemi nana ta ne don su gane cewa mutumin nan abin da bai yake faɗa kowa nan a cikinsa yake. Yanzu kuke tafiya akan turba, kuke tafiya akan gwadabe wanda yake na tsira. Kazalika kuntum min qablu manna Allahu alaikum. Da haka kuke Allah ya muku baiwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa faskuru ala Allah. Ku dinga tuna ni'imomin Allah don ku gode wa Allah akan ni'imomin da ya muku. Shau yana cewa muna maraba da wannan wata na alhadi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai shiryarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Wallahi sai da Allah ya rantsuwa ya ce wallahi kana shiryarwa ya zuwa tafarki madaidaici. Wannan shirya Allah ne ke ba da ita, amma ya sa ta hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yana nada matsayi, yana cewa sai na Ali an ta kasimun nari, kai ne mai rabon wuta. Manzo Allah ya ce kai ne mai rabon wuta, ma'ana ya ake gane dan wuta a ga makiyin sai na Ali. In dai kana neman dan wuta kaji an ce wannan yana kin sai na Ali, to wannan dan wuta ne kawai. Wanda duk ya ki sai na Ali dan wuta ne kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi ramzi, ya bashi sha'ari na a gane dan wuta da shi, cewa idan kana son sai na Ali to dan aljanna ne, idan ka ki sai na Ali dan wuta ne. Wai a wannan zamanin mutum zai da'awar musulunci kuma ya ce baya son sai na Ali. To in baka so sai na Ali ba a musulunci kan wa za ka so? Sai na Ali. In baka so sai na Ali ba, matsayin sai na Ali a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani dattijo mutumin Yaman ne ya samu sai na Abubakar, ya ce na ga kana da fuska a wajen mutumin nan, wai yana nufin manzo Allah, ni kuma ina son mai magana da shi, ko za ka yi min iso? Manzo Allah ya ce ai shi ko ma zai iya magana da shi, zo mu je. Ya Rasulullah, wannan dattijon daga Yaman yake, ya ce yana son ku. Ce malam me kake da shi? Ya ce wanda ka tura ya zama gwamnan garin mutum nan Ali, ai ya mana kaza, ya yi mana kaza, ya dinga faɗin ƙage iri-iri a kan sai da Ali. Manzala yana jin shi shiru, manzala yana shafa cinyarsa, mutumin nan yana magana, manzala yana shafa cinyarsa. Shan manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗaga hannu ya daki cinyar mutum ce ya isa haka. Wannan dattijo ya ce sai na Abubakar, ya ce yo kai ba ka ce ba a irin wannan magana. Sai Abubakar ya ce ni ka gaya mun akan shi za ka yi magana? Ai da ka gaya mun akan Ali za ka yi, a ce wajen manzala za ka kawo ƙarar sai na Ali, ai ba zai yi. To wace soyayya za ka nuna manzo Allah ka ƙi Ali? Kai a soyayya to me kai na soyayya? Me kai? Wani mutum yana cewa duk mutumin da ya ce yana so na amma yana kin ƴaƴana, to gaskiya zoliya ta yi. Wai shi yake so amma yana kin ƴaƴansa. Yake to ai zoliya ta yi. Ai ka so ƴaƴan mutum shine alama kana son shi. Sai na Ali da na Fatima sun yi ƙarar cewa suna son su fahimci a tsakaninsu wa mazala ya fi so. Fatima ya fi so ko Ali. Mazala ya yanke hukunci, ƙara suka kawo. Na ce ni ka fi so, ta ce a ita ka fi so. To da ni da ita wa ka fi so? Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce na fi son Fatima, kai kuma Ali na fi ji da kai. Na fi son Fatima, kai kuma na fi ji da kai. To kaga sai ka je ka gane waye aka fi so kenan. Wanda ake ji da shi ko wanda ake so.
Allah sallallahu alaihi wasallama matsayin ba ma Ali ba, danginsa ga baki ɗaya. To kai ka auna da kanka, ya dangin ka suke a wajenka, ya matsayin dangin ka suke a wajenka, ya matsayin ɗan uwan sai na Ali ba dangin manzo Allah, sai ya fi kowa dangi manzo Allah, ya fi kowa dangi, amma a danginsa sai na Ali shi kadai bai tsaya masa. Duk wata gwagwarmaya tare da shi ake. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya baro akan shi fadarsa, ya ce mutane ne kewaye da gidan nan ana nema za a kashe ni, kwanta shi faɗa ta kalliba da mayafina su ga kamar ni ne, ni ko zan fita. Wannan sadaukarwa wataƙila inda kai ne akalla ka ce mu gudu tare mu to maimakon a bani. Amma ya ce a'a, ba wai laɓe ba, a yi kamar ni ne. Haka ɗauki mayafi na maka lulluɓa da shi su zaci ni ne. Ya ce ni zan fita, amma ina alƙawari ba abin da zai same. Sai da mazala ya fita ya tafi Madina, sai na ya tashi ta da gari ba kowa saura shi, duk an fita. Sai na ya zagaya maka yana kira cewa duk wani wanda yake da ajiya a hannun mazala ya zo in ba shi kaya. Sai da sai na ya gama ba da dukkan ajiyar da ke hannun mazala sallallahu alaihi wasallam, sannan sai na ya kama hanyar tafiya Madina, ko dabbar hawa babu, takalmi a kafarsa babu, haka yake tafiya inda duk dare ya masa ya tsaya ya kwanta, kulan da zai fulo da shi to dutse, katifarsa ita ce duwatsu, ya dan barbaje kada a samu kulani, kawai ya kwanta ya tura kansa akan dutse. Duk wanda yake zuwa Maka da zai je Madina yana ganin hanyar Maka zuwa Madina a mota ma ya aka kare, ballantana akan abin hawa, ballantana a kafa ba takalmi. Haka sai na Ali ya ƙarasa Quba, yana zuwa rashin lafiya ta buge shi, kafarsa ta fatattake ga baki ɗaya wanda zuba jini ba abin da zai. Aka je aka yi mazala albishir cewa Ali ya zo. Mazala ce maza maza ku ce ya zo. Aka ce ai ba zai iya zuwa ba. Me ya faru? Ce ya rasu da kafarsa ba za ta iya takuwa ba. Haka da jinin ya tako ta har ya zo Madina. Manzala da jin haka ya zaɓi da ya tafi masaukin da aka sauke sai da ya je ya ga yadda abin yake. Manzala ya ɗauka abubuwan ya rungume su, ya ɗauko abubuwan ya rungume su, yana shafa su, yana musu addu'a, suka warke nan take saboda martabar manzala sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa mu kiyayi sakin baki ga janibin manzala sallallahu alaihi wasallam. Ai ba wai jininsa ba, ai ko ɗan uwanka musulmi ka girmama shi dan dangantakarsa da manzo Allah. Duk wanda kake hulɗa da shi kake saka masa fuska, ka yi hulɗa da shi ka saka masa fuska dan dangantakarsa da manzo Allah. Ko ɗanka ne, ko matarka ce, ko babanka ne, mutum ba zai gane cewa dariya da kake masa tana mai saboda manzo Allah ba ne. Ya taɓa manzo Allah ya gani in za ka sake mai dariya, kowa ya shi ko kuma ya taɓa manzo Allah ya gani in za ka ƙara hulɗa da shi, ko mai matsayinsa a wajen ka za ka iya yanke masa ka rabu da shi. Rannan ne zai gano ashe duk hulɗar da kake yi masa, duk sakin fuskar da kake masa kana yi ne don manzo Allah. Ashe da zai rabu da manzo Allah za ka iya rabuwa da shi kowa ya shi kuma ko me ya hannunsa. Muna lale da watan shugaba sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya shugabantar da shi akan farfaru da baƙaƙe, al'ahmar wal aswad, ko mutane da aljinu. Mutane su ne ahmar, aswad ko su ne aljinu, ko kuma a baibaye da wanda ba larabawa ba. Man hala sabqa sujud, wanda ya samu ko ya tare karan tsere, ma'ana da shugabanci, wanda duk da shugabanci ga baki ɗaya Allah ya ɗauka ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka gane haka ba sai mu a tizar musulmi ranar da manzanni kowa yake cewa ta kai sai kowane manzo aka tinkare shi, zo ka je wajen Allah ka roƙa mana kaza, sai ce ba zan iya ba, yau dai ba zan iya tinkara Allah ba.
Amma da an zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ana laha, ana laha. Wannan matsayin nawa dama hikimar taron kenan, a gane waye yake da matsayi babba a wajen Allah, waye zai iya tunkarar Allah a duk taron nan an tara na farko da na ƙarshe. Duk wani wanda ake zaton yana da matsayi a tuntuɓa shi a ji, nan zai nuna cewa bai da wannan matsayin. Mai matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne kawai. Kuma ana zuwa zai ce ai dama nan ya kamata ku yi, ni kaɗai zan iya wannan. Amma kun sani wannan biye-biyen ai ba mu za mu shi ba. Yanzu a tashi lahira kana neman wani abu, ka nemi wani annabi, ka nemi wani annabi, bayan ka san an je ma ba zai iya mutum daga ranar kaya ba. A al'ummar da Allah ya fa kam mu kaɗai ake gaya wa yadda za a yi a lahira. Duk sauran al'ummatai ba al'ummar da ta san yadda za a yi a lahira sai mu. Tun a kabari an faɗi yadda za a yi, tun a tashi an faɗi yadda za a yi, a ma shi an har a aljanna duk an gaya mana yadda mu kaɗai aka yi wannan gata. Saboda haka an ba mu sata ansa, shi an zo tambaye ka ba ga tambayoyin ga kuma ansa. In mala'iku sun zo ga abin da za su tambaye ka. Manzo Allah ya ce ni za a tambaye ku. Inda ma tus'aluna anni. Manzo Allah ya ce a kabarin in an tashi tambaye ku ni za a tambaye ku. Saboda haka in kun sani tun a nan shi ke magana ta kare. Manzo Allah za a fara nuna ma a ce ma za ta gudu bi hada rajul. A nuna ma manzo Allah me za ka ce akan wannan mutum? Ba da nan ake ƙirƙirar magana ba, ba da nan ake tada ta ba. A yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabit fil hayati dunya wa fil akhirati. Abin da yake tabbatacce wanda ka rayu da shi, da shi za ka tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya mutun nasu alama ashu alaihi wa yusharuna alama matu alaihi. Mutane za su mutu akan abin da suka rayu suna yi, kuma za a tashe su akan abin da aka kashe su suna yi. Saboda haka rayuwarka ba yadda za a yi wa Allah wani, ba da fara da za ka yi wa Allah, abin da ka rayu kana yi akan shi Allah zai datse ka tafi rayuwa. Kuma wannan abu akan shi Allah zai tashe ka kana yi shi. Allah ya sa mu zama masu kyakkyawar cikawa. Shi yake cewa ƙarƙafa kullaha abaha wa kallaha. Wannan matsayi na muqamal Mahmud, manzo Allah shi kadai zai iya ɗaukar sa, shi kadai zai iya yin sa, shi kadai zai iya tsayawa a kansa tare da nauyin matsayin. Amma da an tambayi manzo Allah zai ce ana laha, ni ke da wannan. Inda shi da waje a lokacin da firgici da tsoro ya yi tsanani, kowa ranar lahira wata irin rana ce da wato komai matsayin ka da sai gaban ka ya faɗi. In ka ga gaban ka bai faɗi ba, to wato wata baiwa aka yi ma aka hana ka garin wajen. Akwai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ya sama a cikin su zai musu baiwar daga kabarin su kai tsaye za a yi bi da su ta bypass, ba inda za su tsaya sai aljanna. Ba za su je mahashar ba, ba za su ga sirati ba, ba za su hau sirati ba, daga masaukin su za su ci aljanna. Innal ladzina sabaqa lahum min al-husna ulaika anha mubaduna. Ai Allah ya yi wa in minkum illa waridaha. A cikin ku babu wanda ba zai wuta wuta ba, kowa sai ya wuta wuta. Amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladzina sabaqa lahum min al-husna ulaika anha mubaduna la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahati anfusuhum khaliduna la yahzunuhum al-faza'u al-akbar. Al-faza'u al-akbar, wannan razanar babba ita ce ta tashin alkiyama. Ranar da sama ta ɗaya za ta kece duk halittar da ke ciki ta zubo, sama ta biyu, sama ta uku, har sama ta bakwai, duk mala'ikun nan su zo ga baki ɗaya. Duk waje abin da biyi nan za a zo da duk annabawa da salihan bayi da kowa, dabbobi da duk halittar da Allah da nan sai an tara. To wannan shi ne alfaza'ul akbar. Kuma babu wanda ya san ya za a yi da shi, babu wanda ya san me ake nufi da shi, babu wanda ya san me sakamakonsa. Kuma za a yi tsaye can cikin wannan ranar a ɗau shekaru ba a ci da kowa komai ba, Har ranar da manzo Allah zai tsaya a wannan matsayi na makamin Mahmud, a zo a roke shi ya sa baki a sallami mutane wanda tsayuwar ta yi tsayuwa. To idan ya je ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce san tukuda wa shafa'atu shafa, tambayi a baka, tsayawa duk wanda kaga dama a baka damar tsaya masa. Ma'ana a wannan ranar duk wanda manzo Allah ya ce a ƙyale shi an gama, a ƙyale wani, ba za a ce masa dambe ba. A sannan a duniya saboda a kasancewa za a yi wannan matsayin. Duk wanda ka je a ministoci an ce masa attorney general, ko a kwamishinoni an ce masa attorney general, to an ba shi wani matsayi na kudura. Duk laifin da ka yi kana gaban kotu, zai tashi yaron sai je ka ce wa alƙalin a bar magana kar a sake yi, kuma a saki mutum. Kotu ta dokar ƙasa ta ce da zarar ɗan aikin nan nasa ya zo ya miƙe gaban kotu, ana kiran kesin za a fara, ya ce ga sako daga wajen attorney general da ya ce a bar magana kuma a sake shi. Aka ce haramun ne alƙali ko lauyan da ke wajen ya ce dan me, haramun ne, ba a tambayarsa saboda kawai in ya ce a batta a batta, ko an kai tsakiya shi kenan a batta, ba za kuma a tambaye shi, haramun ne. Abinda kawai alƙali zai ce bayan wannan ya gama zama ya ce to kamar yadda kowa ya ji mun samu sako daga attorney general cewa mu bar wannan magana saboda haka mun banta. To dan kasancewa in an ce unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd wal lahiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Allah ya ce abin da ka gani a duniya, abin da za a yi a lahira ya fa haka. Ɗaukakar da ka gani a duniya wasu sun samu, to ɗaukakar da za a yi a lahira ta fa haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce layi guda zan ga maluku mai tsaron wuta ya ciko da jama'a, an gama musu stamfi za a kai su wuta. Ce ina za ka da wayannan mutanen? Ce wuta. Me yasa? A wasu duk bai cika ba. Manzo Allah ce a cikin kunan ba wanda ya sani. Su mun san ka ya rasu da Aisha. Ai sun san da wayannan, a mai da su. A mai da su. Shi ma an gaya masa cewa kai ya ce manzo Allah dan me. Sai dai ya ce to ya sake zagayewa ta wani layin can ma ya kici da manzo Allah ya mai da shi. Ya sake zagayewa ta wani layin can ma ya kici da manzo Allah, manzo Allah ya mai da shi. Har sai ya zo ya durkusa ya ce mu yau aikin da aka ba mu, mu cika wuta. Kai kuma ga dukkan alamu ba za ka bari ta cika ba. Kaji shi so yake sai ya cika. Saboda umarnin da aka ba shi. Allah ce yayi ranar sai na cika jahannama. Shi ko manzo Allah ya ce ni kuma na ɗau alƙawari ba wai wato cika ta ba, sai na kwashe kowa daga ciki, har ma'aikatan ta sai na sallame su. Manzo Allah ya ce har ma'aikatan jahannama sai na sallame su, masu kula da ita. Ya ce sai rana ta zo wa jahannama, iska tana kada ƙofar ta, wanda zai tada ƙofar ma babu. Iska babban babban za ta dinga yi ƙofar jahannama ba kowa a ciki. Masu gadin ma manzo Allah ya ce kowa ya kama gabansa. Duk ya sallami kowa. Saboda me? Allah Tabaraka wa ta'ala yana da wato wuta ce iri-iri, kuma duk ya kawo mana sunansu a Alƙur'ani. Akwai irin su hudama, akwai irin su hawiya, akwai irin su saƙara, akwai irin su lazza. Duk waɗannan wutoci ne, da kuma akwai jahannama. To ita jahannama ita ce wutar masu laifi, Allah kiyaye mu da ita. Ita ce kuma matsala ya ce zai share ta gaba ɗaya. Amma akwai sauran wutoci wanda dama wa'annan Allah ya riga ya gama magana a kansu. Wannan kawai Allah ya yi su ne wa gudu hannasu wal hijara. Wannan babu wata magana a kansu. Amma jahannama manzo Allah ya ce har ma'aikatan sai na sallame su. Sai rana ta zo wa jahannama masu kula da ƙofar ta ma babu. Duk sun tafi su. Iska za ta dinga kada ƙofar, tana rufewa tana buɗewa, babu ma mai tokarewa ya ce bari ko a rufe ko a wannan, duk asalin ma'aikatan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yasa yake cewa in ji shi ya dinga waje a lokacin da tsanani ya kai tsanani, to sannan manzo Allah yake wannan aiki. To waɗanda sabaqan lahum min al-husna ɗin nan, to.
To su kan ai tun suna kabarinsu za a karɓi fayil ɗinsu, za a je da shi ofis a yi su tamfi, a karɓo makullan gidansu, a karɓo adres ɗin layinsu da unguwarsu a aljanna. Kawai a zo a ɗauki mutum a zagaye da shi ko wutar jahannama, wato layin mahashar ba zai gani ba. Sai mutum ya shiga aljanna yana zaune a masaukinsa, a ce nan nuzulan min gafurir rahim. Nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda yake cewa wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum. Aljannar da ne muku bayani ita ce zan saka ku. Saboda adalcin Allah ba zai kai mu wata aljanna daban ba. Irin wannan da ya dinga mana bayani mai abinci kaza mai kaza kaza, ya ce arrafa wacce ne muku bayanin nan ita ce za a gani. To ai an ce za a yi taron mashin, an ce za a yi awo, an ce za a yi kaza, har ma da tsallaka sirati a ce ai ana can ana yi. Wannan Allah ne ya girmama ku, kuka biyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka shigo nan aka zauna da ku. Ko kana son ka gani halantu matsali'u, ko kana son ka ga abu? Ce a ni ma ina so, lalle ina so. Wato duk ya riga ya tsire na ɗaki, sai a kunna mata talabijin ga satellite nan. Kuma nan da mutum zai ga tashin hankali ya ce ka amma dai Allah ya mana baiwa. Yanzu duk wannan ba a yi ce ana can ana yi. Kuma daga nan abubuwa su ta faruwa, amma waɗanda wannan za su abin zai shafa, waɗanda suka shiga ceton manzo Allah na farko, Allah ya sanya mu a ciki. Su ne mutum 70,000 sau 70,000, mutum 70,000 sau 70,000, miliyan 4,000 kenan. Mutum miliyan 4,000 manzo Allah zai shigar da su aljanna ba hisabi ba hukuma. Maza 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 maza, kafin mala'iku masu tare, kafin masu awo, kafin masu cewa wannan ina ne, wannan kayan waye, haka manzala za a bi shi a shiga aljanna. Ce ati babal jannati fa astaftihu fa yaqulu al-khazinu man anta fa aqulu ana Muhammadu fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka. Manzala ce zan zo ƙofar aljanna tare da wayannan mutum 70,000 din. A sannan ba a mata so kowa ba, sannan ba a sa awo ba, sannan ba a sa sirati ba. Manzala ce zan zo in kwankwasa ƙofar aljanna, mai tsaron aljanna ya ce waye? Ce ni ne Muhammadu. Ya zabure ya miƙe ya ce dama ci aka kan buɗe kowa sai ka zo. Ya buɗe, manzala sallallahu alaihi wasallam ce sai in shiga tare da dukkan wayannan fuqara in shiga da su. Kuma kowa ban ya samu ɗansa, manzala in ya fito ba ka biyo shi. Domin shirin na ranar aikinsa ce ya shiga ya fita.